'Yar bangan siyasa, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da alinsa sabansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa nan tashar kiyama. Littafin 'Yar bangan siyasa, littafi na shida, littafin da ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Mrs. Maryam Gombe. Wato littafin da ya gabata mun dakata ne da inda malam ya ce shi dai ba zai karɓi wannan zunzurutun kuɗi ba a matsayin sadakin Wasila. Ya fi so ma idan ya yi mata aure ta zauna, mutuwa ce za ta raba. Ahmadu da malam suka dinga takaddama da jayayya, shi ya dage sai ya karɓa, shi kuma ya ce ba zai karɓi 100,000 ba, 5,000 zai karɓa. Khalifa ne ya raba gardama, ya ciro kuɗi daga cikin aljihunsa, 10,000 ne, ya irga 5,000 ya miƙa malam Garba, ya ce gashin. Ga sadakin Wasila daga Ahmadu. Malam ya sanya hannuwa ya karɓa yana faɗin, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya ba su zuriya mai albarka. Khalifa ya amsa da amar rabbi malam, muna godiya da karamci. A littafin da ya gabata a nan ne muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ahmadu ya jawo shin abin da Khalifan ya yi masa, amma dai bai nuna ba, sai ya je ya aje takardar kuɗin kan tebur ɗin gabansa. Ɗaukan waya sai ya kira Garba. Garba na zuwa ya ce masa ya fito da mota, ya zuba kayan abinci komai da komai, ya zo ya ɗauki malam ya kai shi har Garko. Ya wuce da sauri-sauri domin aiwatar da aikin da aka sa shi. Ahmadu ya ce, malam, yanzu Garba zai kai ka gida, maganar su Wasila kuma da kaina ma zan sanya a kai maka su har inda ma kake daga gobe jibi insha Allah. Ya ce to Alhaji, Allah ya saka da alkhairi, ya biya dukkanin bukatu na alkhairi. Bayan tafiyar malam mai allo, Khalifa ya kalli Ahmadu ya ce, na lura wannan dattijon na arziki ne wallahi, sai na ji jikina ma yayi sanyi, musamman ma yadda na ga ya tsaya kai da fata akan ba zai karɓi wannan kuɗi ba da na bashi a matsayin kuɗin sadaki. Na fahimci ma yana son auren ku da yarinyar nan ya albarka, wanda ma kai ba haka abun yake a zuciyarka ba. Dan Allah kar ka watsa wa mutumin nan ƙasa ido, ka riƙe yarinyar nan amana, ko dan ma saboda karamcinsa, kamar dai yadda ka faɗa masa, wataƙila ta sanadiyar auren sai ka ga ma ta yi hankali, duk abubuwan da suka faru a baya su wuce kamar ma ba a taɓa yi ba. Shiru ya yana nazarin maganar ɗan uwansa, abokinsa, shaƙiƙinsa Khalifa, ya ce ni ma jikina ya yi sanyi lokacin da na ga mutumin, sam ban ma ɗauka zan ga kamilin mutum daga ɓangaren yarinyan ba, ashe ta fito ne daga tsatso mai kyau. Gaskiya wannan mutumi ba duniya ce a gaban shi ba. Ka duba fa ka gani, kuɗi a wannan zamani san ma ba sa gabansa. Wasu iyayen ma da suke so in ka je neman auren 'ya'yansu ma ka sakar musu kuɗi a gurin, ai su a wurin su hakan shine burgewa. Shi kuma na lura albarka kawai yake nema ma auren, babu ruwansa da abin duniya. Allah kenan. Khalifa ya ce shine ai shawarar da nake baka, dan Allah ka riƙe masa yarinya, shine zai sanya ya tabbatar da cewa kai din ma mutumin kirki ne. Murmushi ya ce kai, ni fa ina nan kan bakana wallahi, sai na ci uban yarinyar nan wallahi, in keta ta kuma in sake ta. Khalifa ya ce subhanallah, subhanallah, wai me yasa ma kake haka ne? Ka sani fa kake takewa, yanzu me amfanin hakan da zaka yi? So sakan shi ya ce ai kai dama ba za ka ga amfani ba, saboda ma ba kai aka yi wa auren nan, ba kai aka wa ba. Auren nan da zan yi ko zan yi shi ne da manufofi da dama. Kaga na farko zan shiga daga sunan goro, zan tashi daga sunan goro kamar yadda ma ta faɗa, za ta zame min garkuwa ta a siyasance. Na biyu, zan dawwamar da rayuwarta a cikin kunci da baƙin ciki, in takure ta guri guda, in musguna mata har ma sai ta durƙusa gwiwoyi bibbiyu tana bani haƙuri. Na uku kuma na taimake ta daga wannan yawace-yawacen banza da take a gari tana zub da mutuncinta, na killace ta a guri guda. Na huɗu kuma aurenta zai wanke ni daga zargin ma da ta sa jama'ar gari suke min. Ita ta nufe ni da sharri, ni kuma na saka mata da alkhairi. Kaga a nan jama'ar suka ji labarin na aure ta, za ta sha tofin alatsi ne da zagi, sannan ita da harkar siyasa kuma har abada. Na biyar, buƙata ta ta biya, na raba abokanan adawata da ita, tunda yanzu ma kamar ita ce a matsayin yarinyar da su wacce ma suke sanyawa ta yi musu abu ba tare da shakkar kowa ba. Na san kafin ma su samu 'yar siyasa mai matuƙar aƙida irin ta za a sha wuya. Kasancewar siyasar mutum yanzu ta zama sai a hankali, duk inda mutum ya san ma zai samu nan ne zai je. Haka nan zaka gan su yau su zagi wancan, gobe kuma su zagi wannan. San ma ba sa da guni, mutum in dai zaka bashi na batarwa shikenan magana ta ƙare. Amma ita yarinyar nan fa na fahimci ba wannan ne a gabanta ba. Ta tsaya ne ɓangaren su su kaɗai, shi yasa ma suka riƙe ta hannu biyu saboda ma sun lura abokiyar tafiya ce. Kuma ka san ma ba za su taɓa bari ma ta yi aure ba. Za su yi ta bata kuɗi ne tana shirme a gari, rayuwarta ta lalace a banza da wofi. Khalifa ya ce ka yi tunani mai kyau gaskiya abokina, amma dai duk da haka dan Allah, dan Allah ina roƙonka ka sassauta mata idan ta shigo. Murmushi ya sake mai ɗauke da manufofi da dama.
Ya taɓe bakinsa ya ce, "Kana ɓata bakinka ne fa Khalifa, yadda yarinyar nan ta sa ni ɓacin rai, ita ma faranta sai ya ɓaci." Uwani ta fito daga kicin tana faɗin, "Da alama dai mutumin nan fa ya gaji da tsayuwa ya tafi. Haba jama'a, wai babu dama a ga Allah ya rufa mutum asiri sai a dinga baƙin ciki. Ki ga mutum da rigima haka kawai ka shigo gari ka zo ka ce wai za ka ɗauke min 'ya'ya saboda ma munafurci. Na san ma magulmata ne ma suka kai masa gulma, shine shi kuma ya bazamo babbar riga buzuzun buzuzun har ya zo gidana ya nufo min yana so ya nuna min iko. To ni babu wanda isa ya ce zai min iko da 'ya'yana. Ƴan uwana ma ban ɗaga wa ƙafa ba, ballantana wani haka kan huhu mu a susu. Ke Rashida, maza maza ki kira Wasila a waya ki ce ta zo yau ɗin nan ta ɗauke mu a mota mu bar nan unguwan, har ma wannan kar ma wannan tsohon ya zo ya sake zuwa, shikenan kuma zai ta ɗaga mana hankali ne, gwara ma kawai a neme mu a rasa ma unguwar kawai mu huta." Rashida ta ce, "Ni wallahi tausayin sa ma nake ji gaskiya uwani, ban ji daɗin abin da kika yi masa ba, kamar ma uba yake a gurin mu, kin zo kin tozarta shi a unguwa. Ayo, ni so kike ki nuna min ma kin fi ƙaunarsa a kaina ko? Ni da na tsuguna na haife ki, na ci kashinki da fitsarinki, shine zaki butulce min? Shi me ya taɓa ma tsinana miki a rayuwa?" Rashida ta ce, "Wallahi kafin babanmu ya mutu ya faɗa min lokacin ma da aka haife ni, da ya rasa ma yadda zai yi, haƙiƙa can ƙauyen ya nufa gurin malam mai allo, ya ba shi ƙatuwar tunkiya aka raɗa min suna da ita." Uwani ta kashe ta tana ta yi kasake tana kallon ‘yar tata. Ashe kafin mijin nata ya mutu ma sai da ya faɗa musu abubuwa da suka faru a baya. To ai haƙiƙa dama dole ce ma a wuyansu take, idan ma ba su yi ba ai sai a kira ki da shegiya. Gwara ma ki daina ma wannan magana, dan ma bayan ya bada tinkiya an yi miki raɗin suna, babu ma abun da ya kuma tsinana miki a rayuwa. Rashida ta ce, "Gaskiya dai ki daina ce masa mutunci." Uwan ta fashe da kuka tana faɗin, "Sai ki zage ni Rashida, ko kuma ki zo ki rufe ni da duka a fili kawai dai ki zage ni. Yau na ga matsayina a gurin ki, shi yasa ma ni Wasila ta fi min ke sau dubu. Duk abin da ta san ma za ta yi ta faranta min rai shi take yi, duk abin da na ce ta yi tana yi min babu musu. Ke kuwa fa sai dai fa ta nemo kuɗi ma kina daga kwance ki ce ki zauna kina ci. To duk rashin mutuncin da kike yi min sai na faɗa mata." Tana gama magana ta shige ɗaki tana matse hawaye. Wayarta ta ɗauka da Wasilan ma ta siya mata ta hau kiranta. Lokacin suna tare da mai girma gwamna suna mitin, Wasila ta ga kiran amma dai bata ɗauka ba. Sai bayan sun fito ne daga ɗakin mitin ɗin ta kira ta. Uwani ta ɗaga wayar ta fashe da kuka, "Wasila, maza maza ki zo gida, Rashida na nan tana min rashin mutunci, duka na ne kawai bata yi ba saboda zuwan malam mai allo." Rai a ɓace ta kashe wayar ta nemi lambar Rashida. Rashida ta ɗaga wayar tana zumbura baki. "Wallahi Rashida ki shiga hankalinki. Don kutumar ubanki mai malam mai allon ya tsinana miki da har ma kike wa mahaifiyarki rashin kunya? Har ma kin ma manta irin wahalar da ta sha akan mu. Ashe dama ke kika ba wa malam ɗin ma dama ya ci mana mutunci kamar yadda ya saba. To wallahi sai ranki ya mugun ɓaci, kin ji na faɗa miki kan haka." "Anti Wasila, ki saurara ki ji abin da yake faruwa." Rashida ce ke ta magana amma ta ki sauraron ta, sai zaginta take. Cikin jin haushi ta kashe wayar. Wasila ta tsaya tana mamaki, lallai Rashida ba ta da mutunci, ta gama wahala da ita amma ta kashe mata waya. Mahaifiyar tasu ta sa ta kira ta ce, "Kin ga uwa ne, na so ma zargin yarinyar nan wallahi har da haɗin bakin ta gurin zuwan mai allo gidan nan. Don haka ma hankali na ma ba zai taɓa kwanciya ba, komai dare ma zan shigo unguwa in ɗauke ku, ku zauna cikin shiri." Uwan ta ce, "Ni ma dama shawarar da na yanke kenan, dan ma tun da malam ɗin nan ya zo na san ma sauran ma suna nan tafe. Haka kawai su rusa mana rayuwa, waye zai koma ƙauye yanzu ya zauna? Ai wallahi mu mun fi ƙarfin zaman ƙauye, sai dai duk abin da zai faru ma ya faru. Duk dai magana ta ƙare, ku zauna cikin shiri," uwani ta faɗa. "To shikenan, sai kun zo." Kashe wayar ta yi ta iske inda Chamas take zaune tana kallon ta. Har kusan ƙarfe 10:30 na dare, Garba na layin su Wasila cikin matasa yayi basaja, so yake ma ga ta inda Wasilan za ta bullo. Shiru, asali ma tun da ya zauna ko kare ma bai gani ba a bakin ƙofar gidan nasu. Yana nan zaune mutane suka fara raguwa saboda dare, kowa na tafiya gida, shi ma sai ya yanke shawarar tafiya, dama a mashin ya zo roba roba, ya sanya makulli zai kunna kenan ya hango tahowar su Wasila, jikinta sai walwali yake kasancewar material ɗin da ke jikinta mai ƙyalli ne. Wani bala'in ƙamshin turare ya baƙunci hancinsa lokacin da ta gifta shi suka shige ita da Chamas, wacce ta nufi gidansu ita kuma ta hau buga ƙofar gida. Matasan da ke kusa da shi ne suka fara magana ƙasa-ƙasa, "Shegiya karuwa kawai. Ina su Mado? Da su Mado na nan da sun ci ubanta. Ta gama guje-gujenta ta dawo, karuwar banza da wofi."
Ai sai mun ci ubanta wallahi. Zaginta suke suna kwashe mata albarka. Garba na jin su. Bai ce komai ba, yana nan zaune ya ga sun fito ita da sauran mutanen gidan. Gidan suka kulle suka wuce simi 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 kamar munafukai. Nan ya ji matasan da ke kusa da shi na faɗin, ai babu matsiyaciyar uwa sama da wannan matar. Duk ita ce ma ta sanya ta take wannan rashin mutuncin. Ɗazu fa wannan wan mahaifinsu ya zo suka rufe masa ƙofa, ai wallahi mun kusa tashin su daga unguwar nan ma. Kai ka san ma me za mu yi yanzu? Girgiza kai ya ce, wani gidan kawai za mu yi don uwarsu in ma san dawo ma su kwana a waje. Kai, wannan shawara ta yi kyau abokina. Tafa suka yi suka miƙe tare. Garba ganin sun bar gurin shi ma ya hau mashin ɗinsa ya bi bayan su Wasila. Can ya hango su tsallaken titi inda ta yi fakin ɗin motar ta suka shiga a take ya bi bayan su, amma yadda yake bin su a hankali ba za su ɗauka su yake bi ba. Da ke unguwar nasu masu hannu da shuni ce, ko ina haske babu duhu da tarin ƙazanta daga can bakin titi. Garba ya tsaya a gefen ya kafe mashin ɗinsa a hankali ya bi bayan motar inda ya ga ta nufi wani estate wanda manya-manyan mutane ke zaune a ciki. Garba ya yi mamaki sosai, babu shakka yarinyar nan ta samu kuɗi ganin motar ta ta tsaya bakin gate ɗin wani tanƙamemen gida ginin zamani. Yana kallo mai gadi ya buɗe gate ɗin ta shigar da mota ciki, sai ya juya da sauri-sauri ganin security na nufowa ta inda yake, da sauri ya tashi mashin ɗinsa ya bar unguwar a guje. A daren ya shaida wa Ahmadu unguwar da Wasila take, san ma bai mamaki ba saboda ya san za su iya yi mata abun da ya fi haka. Kuɗi ne ga su nan a banzace, a yi abun da ya dace an ƙi, ana watsar da su a banza a wofi a kan titi. Jirgin sama ma za su iya siya mata matuƙar ma buƙatar su za ta biya, ya sani wa'annan ba sa da mutunci. Uwani da Rashida suka gigice ganin uban gidan da Allah ya mallaka Wasila, suka dinga shige da fice a gida suna taɓe-taɓe na abubuwa. Uwani dai kusan zautuwa ta yi saboda masifar ruɗewar da ta yi, ta ga uwar daula da duniyar da ‘yarta take ciki ta samu. Wasila ta ce, kowanne ya ɗauki ɗaki ɗaya ya ishe shi buƙatar rayuwarsa. Uwani, kin ga abin da Allah ya mana ko? Da kina cewa mu je mu yi karuwanci shine ma za mu yi kuɗi da gaggawa. To wannan sana'a da nake yi matuƙar ma ta karɓe ka nan take za ka yi arziki. Yanzu ina da kuɗi a cikin account ɗina da ban san ma adadin su ba. Kullum 'yan fadar mai girma shugaba gwamna tura min kuɗi suke, ba ma da matsala na komai a halin yanzu. Allah ya yaye mana ƙuncin talauci ba tare da mun aikata saɓo ba. Uwan ta ce, Sai yanzu kuma na gane abin da kike nufi fa Wasila. Wallahi ni a ɗauka ta yanzu babu ma abin da ke saurin kawo kuɗi da gaggawa kamar karuwanci. Ashe akwai sana'ar da tafi wannan, to Allah na gode maka da bai sa kun ɗauki gurguwar shawarar da nake baku ba. Yanzu shikenan mun samu kuɗi ba tare da an yi karuwancin nan ba. To a ranar dai kan da ƙyar su Uwani suka yi bacci. Don ma Wasila ɗakinta ta shige ta yi wanka ta yi kwanciyarta. Bacci mai daɗi ya ɗauke ta. A firgice ta buɗe idonta tana sallati, ta sanya hannuwa ta kunna fitilar gefen tana bin ɗakin da kallo kamar mai neman wani abu, ƙafafuwanta ta zuro ƙasa suka sauka kan kafet. Ta jima haka kafin nan ta miƙe ta nufi fitilar, fitsari kawai ta yi, ta dawo ta kwanta ta rufe jikinta da bargo, amma ban ga fuskarta. Amma ban da fuskarta. Ta kasa kashe kuma fitilar ɗakin ta yi domin dai gani take kamar ma zai ƙara iya mamayarta kamar yadda ya mamaye ta a cikin mafarki. Tunda take a duniya ba ta taɓa mafarkin wani ɗa namiji ba sai yau. Shin wai wannan mafarkin me yake nufi ne da ita? Me alaƙarta da wannan guy? Ita fa ita dai ta san baƙar gaba ce tsakaninsu. To me zai sanya ma ya zo mata a mafarki yana mata murmushi saboda kuma tsabar wuce gona ma da iri har ya bi ya zo ya rungume ta yana ƙoƙarin tattaɓa mata sassan jikinta har yana ƙoƙarin taɓa mata nono. Ta yi sauri-sauri ta sanya hannuwanta a ramin cibiyarta, sai ta ji tamkar ma hannunsa ne ke yawo a wannan gurin lokacin da yake shafa mata cikin mafarki yake shafawa har wurin ya zo. Jin tsikar jikinta na tashi ya sanya ta yi gaggawar cire hannunta daga gurin. Rufin ɗakin ta tsirawa ido, ita fa wannan mafarkin ya bata tsoro, har yanzu tana hango fuskarsa da tausan murmushinsa. Shin wai abun da ta yi masa bai dame shi ba ne da har ma zai zo yana mata murmushi? Ita fa ta ɗauka fa za su ƙulla gaba ne ita da shi, wacce ma ta fita da tsanani. Juyawa ta yi ta rungumo filo tana lumshe ido. Subhanallahi, hannunsa ta ji a jikinta, ta miƙe a zabure tana dubi-dubi a ɗakin.
Yau satin ta ɗaya a gidan nan, amma ba ta taɓa shiga tsoro da fargaba irin na yau ba. Miƙewa ta yi ta zura hijab ta buɗe ɗaki ta fita. Ɗakin da su uwani suke nan ta nufa, gani take kamar ma in ta zauna a ɗakin ita kaɗai mafarkin za ta iya tabbata. Duk suna nan a takure a tare a guri ɗaya akan bed. Babba ne su Rashida da Uwani, an ji sanyin AC, sai bacci ake yi. Ta samu ta raɓe gefensu ta kwanta haɗe da takure jikinta guri guda. Ta jima haka kafin nan bacci ya samu ya sulalo ya lallaɓo ya ɗauke ta. Cikin shiri ya fito daga bedroom ɗin shi, Garba da Hadi na zaune a katafaren falo nashi, suna ganin fitowar shi suka miƙe a tare. Gaisuwa suka miƙa, ya amsa yana miƙa musu hannu, suka yi musabaha da juna. Ahmadu ba shi da girman kai da ɗagawa, yana mutunta ɗan adam matuƙa. Garba ya isa inda yake yana gyara masa babbar rigar shi da yake yau shigar manyan kaya yayi. Dakakkiyar galila ce a jikinsa green color. Wuyan babbar riga an yi masa aiki na manyan mutane wanda mafi akasari masu sarauta ke yi. Yana gyara links ɗin shi, Garba ya miƙo mishi hula zanna bukar yar gaske ya ɗora a saman kanshi. Sai ya sake wankuwa da kyau, gyaran fuskar shi yayi daidai da tsarin askin da ke kan shi, sai saisaye yake yi. Bai fiye tara suma ba, amma fa baya ƙwalƙwal ɗin nan. Ana masa saisaye ne a gyara masa fuskarsa daidai da zamani. Duk wanda ya kalle shi ma sai ya sake kallo, babu wanda ma zai ce ya kai matakin shekarun ma da yake a yanzu. Tare suke fita da su Garba, matuƙar ma ba nisa zai yi ba, baya tafiya da securities ɗin shi. Su Garba kaɗai yake ɗauka su raka shi. Garba ya buɗe masa bayan mota ya shiga ya zauna, Hadi ya zauna kusa da shi ya mayar da murfin mota ya rufe. Da sauri Garba ya zauna mazaunin direban tun kafin ma su iso bakin gate ɗin mai gadi ya buɗe musu gate ɗin. Securities ɗin da ke zaune a bakin gate ɗin ne suka dinga ɗaga masa hannu a faɗin a sauka lafiya, Allah ya tsare, a dawo lafiya. Shi ma hannu ya ɗaga musu yana amsawa da amin har suka fita daga gidan. Sai da suka hau kwalta tukunna Garba ya tambayi inda ma suka nufa, ya shaida masa inda za su je gidan Hajiya Babba da ke Zoo Road. Garba ya ɗauki hanya kamar da yadda aka umarce shi, wato mai gidan nasa. Hajiya Babba na zaune a falonta tare da wasu 'yan mata guda biyu, Suhairat da Salima. 'Ya'yan mutum ɗaya ne, wato Hajiya Maryam, wacce ma ta kasance ƙanwa ga Hajiya Babba. Kasancewar Allah bai bata haihuwa ba har mijinta ma ya rasu. Mutane ke ta na niƙa mata 'ya'yansu, musamman ma 'yan uwanta, wancan ta turo 'yarta, gobe wancan ma ta turo 'ya'yanta. Jibi duk dan ganin ma daular da ke tattare da gidan. Suhaira ce mai nacin zuwa gidan saboda kawai da ta yi katari ma da Ahmadu, mutumin da ta ƙwalla faranta akan shi take masifar sansa, shi kuma bai san ma tana yi ba. Sai ta yi ta zuwa ma aƙalla ba ƙasar ba ta zo sau 10 gidan ma ba ganin shi take ba, dan ma bai fiye zuwa da safe ko da yamma ba, sai dare yayi yake zuwa gaishe ta. To yau dai sun ji daɗi jin Hajiya ta ce sun yi waya da shi ya ce zai shigo da wuri. Suhaira ta sake gyara fuskarta ta feshe da turare ta kame akan kujera. Salimat kuwa sai dariya take mata tana faɗin Allah Allah ya sa dai kan yau ya kyasa, dan na lura kin yi masifar matowa akan mutumin nan. Suhaira ta ce ke dai bari yar uwa, ni wallahi da zai aure ni da gudu ma zan yarda, ina masifar sansa, komai nashi yana burge ni, mutum kamili ga natsuwa, kamshin turarensa ma abun alfahari ne. Salima ta dinga kyalkyalewa da dariya tana tsokanar yar uwar tata. Cikin natsuwa da kamala ya shigo falon bakinsa ɗauke da sallama. Dukkaninsu suka miƙe tsaye suna masa barka da zuwa. Kamshin turarensa ne ya cika musu hanci. Sahara sai murmushi take tana gyara masa gurin zama. Ya zauna na tsaye yana faɗin Sahara ku ne yau, ya gidan? Ina Hajiya ta? Wani fari ta yi da ido ta ce wallahi kuwa mutane mu ne yau a gidan. Hajiya na ɗaki, bari na kira ta. Ta juya tana tafiya cikin wata iriyar, kun san dai tafiyar da za ta yi ba sai na faɗa muku ba ko, tana ta 60 70 ba da 20. Oho, bai ma san tana yi ba fa shi, dan lokacin ma kamar wayan sai ya ciro aljihu yake dannawa. Idanuwansa gabaki ɗaya ya koma daga kan kafet sai waya. Tare suka fito da Hajiya Babba tana masa barka da zuwa yana amsa yana tambayar ta ya gida. Suhairat kan ta ɗauko mishi lemu da ruwa ta tsiyaya masa ta ɗan durƙusa irin ɗan nan dai irin ɗan a kalli abubuwan nan dai amma ba a gani ba. Ba tare da ya karɓa ba ya ce a bana jin fa zan sha komai yanzu. Na gode Suhailat. Jiki ya sanye ta ajiye kof ɗin ta nemi guri ta zauna kusa da Hajiya ya ce ina son zuwa Allah bai nufa ba, abubuwa sun yawa Hajiya, a gafarce ni dan Allah. Ta ce a babu komai Ahmadu, ai dole ne a yi muku uzuri saboda yanayin harkar taku ta jama'a, bayan nan kuma na san akwai hidimomi da yawa, to Allah dai ya taimaka. Ya amsa da amin. Falon ya shiru yana son ya yi mata maganar da ke tafe da shi, amma zaman Suhairat a wurin ya hana shi. Shi mutum ne mai sirri, ya fi son komai nashi a cikin tsari.
Dan ya lura ma da yarinyan kanta kamar rawa-rawa yake, ya san dai zancen gizo ma baya wuce na ƙoƙi. Ga yanayin yadda ma take masa kwarkwara ma da abubuwan nan ma fa ya gane fa tun wancan lokacin fa, tunda ya ga yanayin yadda ake juye-juye da rangwaɗe-rangwaɗe da shafe-shafen nan fa, ya fahimci fa me ake nufi fa. Gyaran murya yayi a natse ya ce, Hajiya, muhimmiyar magana ce take tafe da ni, dan daga nan ma idan ma na tashi can gidan Kawu Almu zan nufa. Hajiya Babba ta ce, a to babu laifi Ahmadu, Allah dai ya sa maganar da ke tafe da kai irin wacce take bakina ce, da ni ma kuwa zan yi matuƙar jin daɗi. Murmushi ya saki wanda ya sa Sayar ɗin shagala gurin kallonsa. Ya ce, yana da kyau yaran nan Allah su ɗan bamu guri. Hajiya ta kalli su Suhairar da suka kasa kunne suna so su ji maganar, ko kunya ma babu, ta ce, Sahairar, ku shiga ciki mana. Simi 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 suka mimmiƙe, san ma ba su so hakan ba, musamman ma Suhairar ta fi son ma ya faɗi maganar a gabanta da jikinta, dama jikinta yana bata wani abu. Hajiya na fa samu matar aure, insha Allah ranar Juma'a jibi za a ɗaura aure. Maganar da ta fito daga bakinsa kenan, fuskarta da yalwataccen murmushi ta ce, a alhamdulillah Ahmadu, baka taɓa zuwa da labarin da ya min daɗi kamar wannan ba, masha Allahu. To amma dai kuma al'amarin bai yi sauri ba kuwa, ko bazawara ce ne? Ya girgiza kai, budurwa ce Hajiya. Ta ce, to masha Allah, amma kuma abun ya zo min bakatantan bakatantan. Ban yi ma shirin komai ba, ko da yake dama haka aure yake da shi da mutuwa ba a shirya musu, in lokaci yayi sai an yi. Shin yarinyar yar wace unguwa ce kuma? Ya ce, yar wata ƙaramar hukuma ce a wannan jihar, sunan garin nasu Garko, amma a nan ta yi rayuwarta, unguwar Ɗorayi ma. Aure ne dai. Auren ne dai a can Garko ɗin za mu je a yi. Ta ce, to Ubangiji Allah ya sa a yi da mu, ya sa kuma za a yi da mu ɗin, ya tabbatar mana da alkhairin cikinsa ko? Ya amsa da mun, ni zan wuce can gida Hajiya ta, zan je gidan Kawu Almu daga nan, babu ma wani abu da kike da buƙata ko? Ta ce, a alhamdulillah Ahmadu, bana buƙatar komai, ka wadata ni da duk abin da nake buƙata kafin wani ya ƙare ka sa an kawo ni. Ai babu abin da zan ce sai dai na ce Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenka. Ya ce, amin Hajiya ta, Ubangiji Allah ya bar min ke, na dinga ganin ki ina jin daɗi. Ta yi dariya da faɗin, wace ni Ahmadu, ai mutuwa rigar kowa ce, zan mutu kai ma za ka mutu. Ya miƙe yana kallon agogon da ke ɗaure hannunsa ya ce, duk da haka dai Hajiya ina fatan ki yi rayuwa mai tsayi a duniya. Ta ce, to Allah ya sa Ahmadu, Allah ya yi maka albarka, ya baka ‘ya'ya masu albarka. Ya amsa da amin yana mata sallama, har ma bakin ƙofa ta rako shi tana sanya masa albarka. Suhairar da ke laɓe bakin ƙofa ta silale ƙasan ɗaki ta fashe da kuka, shikenan ta mutu ta lalace. Shikenan ƙaryarta ta ƙare, zai aure. Ina zaune duk na bi na kori masu sauna da saboda ba da shi. Ni nan ina zaune na bi na kori duk masu sauna saboda shi da Allah bai san ma ina yi ba, na shiga uku na lalace. Shikenan kuka take sosai yadda kuka san an mata mutuwa. Saliman na ba ta haƙuri, Hajja ta shigo ta same su a ɗakin. Ta ce, ke Suhairat, lafiya kike wannan kukan? Rungumo ta tana shishsheka take faɗa mata tsawon shekarun da ta tana jiran Ahmadu, amma yanzu ya zo ya ce wai zai auri wata. Hajja ta ce, inda Ahmadu zai aure ki ai da tuni ya aure ki Suhairat. Ni da kaina na ce ki haƙura da shi, ki zaɓi miji cikin maneman auren ki ki aura, kika ƙi ji. Ni ba zan yi masa tilas ba saboda yaron ya ɗauke ni a matsayin uwa, yana min biyayya daidai gwargwado, komai nake so yana yi min, ai babu ma. Ban haihu ba amma kamar na haihu. Na an haifar min ɗa, ya zan yi? In ba addu'a ce tsakanina da shi ba, ai bai kamata kuma in bashi wata shawara in ce dole dole zan bashi umarni ba. Shine sanda na baki shawara ki haƙura da shi, ki fito da miji cikin maneman auren ki, ki aure, magana ta wuce, amma kika ƙi. Suhaira ta miƙe daga jikin Hajja tana kuka mai. Ta ɗauki handbag ɗinta ta fice. Salima ce kawai dai ta yi wa Hajja ɗin sallama tana ba ta haƙuri kan abin da Sara ɗin ta yi mata. Tana fitowa harabar gidan ta ga Sara ta figi mota a guje ta fice daga gidan tamkar wanda aka mata wani mummunan abu. Girgiza kai kurum ta yi ta sanya direba ya ɗauke ta domin kai ta gida. ‘Yan asalin unguwar Galadanci ne su, dama kawai suna zuwa saboda wannan mutumin ne kawai ba don komai ba. Wasila ta tashi da wata iriyar kasala da mutuwar jiki ɓangarenta don ta jima ma a ɗaki kafin nan ta fito cikin ƙayatacciyar kwalliyar gold kamar ma Kamar ya yi magana a jikinta, har ma yatsun ƙafafuwanta gold ne. Tana sanye da Lagos lace ɗan gaske, ta yi ɗaurin ture ka ga matsiya, gashinta a ɗaure, ta ɗaure shi da ƙaton ribbon ya kwanta a kafaɗarta. Idan ma ka kalle ta sai ka ɗauka irin masu shegen karatun nan ce, saboda yadda take mu'amala cikin jan aji da isa, yadda kuka san tana turanci irin masu turanci irin yan wani irin masu turancin Canada. Ba kama ɗauka ma tana jin Hausa ba, tsabagen boko yanayin adonta. Tunda ta kunna wayarta saƙonni ke shigowa, mafi yawanci ma daga abokanan harkarta ne. Maza sun fi yawa, babu ma wanda ta duba a cikin message ɗin wayar dai kawai dai take latsawa tana yamutsa fuska. Ita kaɗai ta san ma me take ji a jikinta, har ma yanzu gabanta bai daina faɗuwa ba. Matuƙar ma za ta tuna da mafarkinta na jiya to shikenan. Kiran AS ne ya shigo wayarta, sai da ta kusa katsewa sannan ta ɗauka, suka gaisa ya ce anya ma za ki fito yau kuwa? Ya mutsa fuska ta ce yau dai kan zan huta a gida gaskiya, sai dai gobe. Ya ce a to babu damuwa, ba laifi. Ko na zo ne na ɗan taya ki hira ne? A yatsune ta ce ina da abokanan hira, ka huta kawai mara zuciya. Sai sake cewa okay, an jima zan shigo, za mu je mu sha iska. Ta ce a ba damuwa sai ka shigo, amma dai da Allah ka bari sai bayan sallar isha. Ya ce haka za a yi gimbiya. Hira suka ɗan taɓa dai ta yi masa sallama da faɗin ma za ta kwanta bacci. Ba dan ya so ba ya haƙura, kashe wayar ta tana tsaki. Camas sai sallama ta shigo falo, ta ci uwar kwalliya da material mai uban tsada, wani shegen ɗinki aka yi mata mai fitar da tsaraici, gashi ma bata sa mayafin kirki ba. Camas an samu duniya, har mota ce da ita, sannan ita ma Alhaji Ma'aruf da ya yi mata alƙawarin mallaka mata gida cikin gidajensa da yake ginawa. Ta ce ƙawata, yau dai fa duk ma na ganki babu kuzari ne. Na jima ma da zuwa Government House ɗin nan ina jiran zuwanki, sai yanzu AS ma ya ce wai ba za ki fito ba sai gobe. Camas yau hutawa fa zan yi wallahi na gaji. Kullum kana cikin maza, shegu su yi ta ƙare maka kallo, wani ma yana sane zai zo ya gogi jikinka. Wai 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 bai sani ba. Na kusa ma daina fita wannan harkar tunda buƙata ta ta riga da ta biya. Camas ta ce wallahi karki soma, shin ma me na ƙasa ya ci ballantana ya ba wa na sama. Me kika mallaka ma, me kuma kika aje a cikin account ɗinki? Kar fa ki manta fa yanzu lokacin da zaki zaki damtse ne ki tsatsi abin da kika tatsa, wanda ma ko bayan mulki ma ya bar hannunsu kin samu kasanki mai tsoka. Ai wallahi ni yanzu na fara harka sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. A jan zuciya ta sake hankali ta ce duk inda ma dai zan dinga ɗaga ƙafa, ba kullum ma zan dinga zuwa Government House ɗin nan ba. Kina sane dai da kallon da jama'ar gari ke mana ko? Wasu fa karuwai ma suke ɗaukan mu kawai. Na ma tsani a ce min karuwa wallahi. Camas ta ce sun ma daɗe ba su kira ni da karuwa ba. Karuwa, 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 karuwa in sun ga dama su kira. Abin da ya dame su ne idan ma ka ce zaka dakata mutane ma sai ka cuci kanka fa. Shiru kawai tai tana girgiza kai, ta ma tsani a kira ta da karuwa a duniya, gwara ma ka ce ma gwara ma Camas idan ma sun kira ta da karuwa babu laifi tunda dai tana ɗan taɓawa, amma ita kan ba ta ji bata ji ba bata gani ba, wallahi tallahi ba ta buƙata wannan suna bibi rayuwarta. Don haka gobe ɗaurin aure kuma ba zan taɓa yadda in mu tafi ranar ɗaurin auren nan ba dan za a yi ta. Wato ranar Juma'a shine ya kama ranar da za a ɗaura aure. Saboda haka kamar yadda na sanar da ku a nan gurin zan dakata. In kin san baki danna kararrawar sanarwa ba, ki danna Sadiq Namiji One Official da kuma Ahmad Hausa Awa 24 TV saboda samun wannan littafin. In kuma har kin san kin danna to ki jira. Ana sanyawa ki sanya. Ki dangwala ke ma ki kama ji. Kin gane ai ko? Duka duka a nan gurin na dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na faɗa muku, littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji wannan ke karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin Princess Maryam Gombe.